Abada sai da ke, tarko na tsallake, wanda yake ja da ke, ni ko ba zan bar shi ba. Har abada, har abadan da'iman, har abada abadan, har abada abadan, har abada, har abada da'iman, har abada, har abada, har abada, har abada, har abada abadan, har abada.
Sanusi. Kawu. Sanusi. Inda ka gaya man kaf abin da kai. Kuma domin Allah, domin Annabi, abin da kai baka kyauta ba. Saboda ko ba komi dai Samira ƴan uwarka ce. In ba wani irin yarinta ba, Sanusi, a ce da rana tsaka kata. Kuma ka ce ka fasa aure.
Amma dai a yi haƙuri. Wallahi ba zan iya ba ne, kawu.
To wai in ba ka fasa, to su uwayen kayan da aka yi.
Inda kawu, kawai tunanina kayan nan kawai a bar masu.
A ban masu? Kamar ya za a wannan uwayen kayan da aka ci a ban masu? A'a, a dai sake shawara.
To kawu, ka ɗauki kayan kawai mana.
Shikenan, yanzu kai magana. Yanzu kai magana, ni na san yadda zan yi ashe kayan. Ni na san yadda zan yi ashe kayan. Amma ka ce a bar wa'annan uwayen kaya, kwai da kwarkwata na san abin da aka kai. Kwai da kwarkwata ina sane. Za mu bi abin tiryan tiryan. Ba so su. Ai abin da gida ne.
Ƙara ba ina.
A'a, ina haƙura za ta yi. Ba dai ka ce a ɗauki kaya ba. Ina za ta haƙura.
Zan tafi.
Eh, ka je ɗin. In ka ga ta yi fushi ina. Kai haƙuri. Yawwa. To wallahi na ji dukkanin abin da Sanusi bai ba kyauta ba. Saboda ko ba komai da yarinyar ya uwashi ce. Kin gani? Ashe zai kyautu a ce tuwo na mai na. Ai mu kama mun yi jin daɗi.
To ai ne abin da na gani kenan, Rabu. A ƙara ƙulla danƙon zumunci tsakanin shi da ƴan uwan shi, ya aure ta.
Ai da kowa ya ji daɗi. Sai dai fa ‘ya'ya mata ma ba a yi masa auren dole, balantana namiji. Musamman yaro irin wannan da ya yi yawon duniya, ya taka kafa har Legas cunkus. Ikwawa wanda ya je garin nan ya ga ‘yan boko, ‘yan boko suka gan shi ra'a da aini, suka gani ido da ido. ‘Yan mata ma aka masa auren dole kaka. Ki ji wacan ta yanki miji, ki ji wacan ta soka ma miji wuka, ki ji ta babbace ɗaki da shi ciki, ta wurgo miji daga kan bene. Barantana namiji kaka, wanda in ya husata yana iya ɗaukar fulo ma ya burmuke ta, danne mata hanci sai ta bar lumfashi. Kinga kawai da muguwar rawa ya kwamaki tashi kaka.
Dakata, Rabu. A koda yaushe manzon Allah ma sallallahu alaihi wa sallama ce mana yayi baki ya faɗi alheri ko ya shiru. Me ya kawo wani dannewa da fulo a mutu? A yi aure ya danne ta da fulo ya yi mata shaken mutuwa ta mutu. To babu ruwana a cikin wannan magana. Magana aure in dai ta Sanusi ce da wata can daban ba da wannan yarinya ba. To gaskiya ba hannuna. Ba bakina ba hannuna, na fidda kaina na fita.
To, shi yasa na ce a ƙyale yaron nan. Namiji ne shi, ya nemo wacce ran shi ya mishi. Ai, kowa na son idan nashi ya aure ya zauna lahiya da macen da namiji.
Ba ruwana, tunda kuma ka ce hakan kuma haka kake so a yi. Shikenan, sai ku tashi ku tafi can ku je ku kayan ku, amma fa kan wanda ya sa ni ciki. Tunda na ce a bar auren nan an ce a'a, wannan aure da ya tattago ya bar shi ya auri ƴan uwar shi an ce a'a. Sai ku je can ku kayan ku.
Ai yaron nan jikanki ne, kuma in aka haɗa gidan can sai mu ƙara yawa, kin gani familin ya buɗa, ‘yan kasuwa ne su.
Rabi'u, Rabi'u, na san halinka sarai, ba sai an gaya min ba. Tunda ni na haife ka. Na san uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya da uban Sanusi. Kuma ni na haife ku. Amma na san halinka. Rabi'u, tun kana ɗan ƙarami nan ne kai. Ba ka da daɗi ko misali zarratin abin da na hango ɗin nan, kuma haka zancen nan zai tabbata. Babu la shakka, la shakka, babu ko shakka. Na san Sanusi ya zagaye ya je gidanka. Ya maka maka wani abu, shine zaka zo min da wannan magana nan.
Ni? Ina? Billahi la ilaha illa huwa ina.
Billahi la ilaha illa huwa, babu wannan tsakaninmu. Ai ɗana ne Sanusi, ko ya je gidana ko bai je ba yana aika mani.
Saboda kai kan abin duniya fa ba abin da ba za ka iya yi ba, kana iya ba gaskiya baya.
Kai inna, tun da dai Allah ya sa inna kin haƙura. Ai magana ta ƙare. Yaron nan ya nemo in kuɗin shi inna sai a bashi ya nemi yadda duma ya aura.
Guda wajen kwaɗayi aka mutu.
A'a, gidan su yarinyar nan
Da wata ƙiba rashin zuciya. Sai hauhawa yake kamar farashi.
Har abada, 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 har.
To alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ina fatan mu same ku lafiya.
A'a, lafiya lau wallahi, lafiya lau.
Masha Allah. Madalla.
Na'am.
To, Alhaji Hassan, kamar dai yadda ka sani. Yaron nan dai Sanusi iyayensa Allah musu wa'adi.
Allahu akbar.
Allah musu wa'adi.
Raya ne shi ma.
Ni kuma kanan mahaifinsa.
Ubangiji Allah ji kanshi. Allah shi yafe mashi. Allah ya sa aljanna ce makoma. Masha Allah.
Kuma kamar a bisa al'ada, kamar yadda al'adarmu da addinin mai tanada, yarinya dai an san asalinta, an san iyayenta, an san dangin mahaifanta. Alhamdulillahi, cikin garin nan duk wanda ya san ku ya san zuri'a ce ta 'yan kasuwa.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Wanda duk ya tashi mu kama mun tashi muka ana kuɗa kasuwanci a wannan family.
Gaskiya ne.
Kaga ai abu ya zo kusa.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Ni kaina na yi murna da farin ciki da hakan ta faru.
Na'am.
Ganin cewa kai ne wato ƙanan mahaifin yaron nan. Kamar yadda ita ma yarinyar nan marainiya ce, ni ne wan mahaifinta. So kaga abu ya taho da nasaba da kuma asali. So ni wannan abu na ji daɗin shi ƙwarai. Abin da dai za mu jira shine mu jira lokaci. Duba da cewa akwai asali, akwai nasaba. Kaga wannan nuna cewa akwai wato family na gari a game da wannan sabga da za a yi. So Allah ya tabbatar mu da alkhairinsa.
Yanzu kamar yadda wannan
Na'am.
₦50,000.
Masha Allah.
Su ne kuɗin gaisuwan iyaye ne da na gani ina so.
To wannan abu yayi.
Kaga abin da ya rage mana kawai a sa lokaci na aure don a yi auren da kowa ma ya huta.
Gaskiya ne.
Eh.
Wannan ni na ji daɗin hakan gaskiya. Sai dai aure muke saurare.
Insha Allah.
To babu laifi. Abin da za a yi yanzu, ka san yaba kyauta.
Eh, aka ci tukuici.
An ce tukuici ko?
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne. To ina ga abin da za a yi a wannan aje da wannan.
Wannan gaskiya ne. Musamman ku da gidan abin ne. A ku da gidan abin ne, alhamdulillah.
Gaskiya ne, to ba komai.
Allah saka da alheri. Kaga yanzu wannan kaga bai cikin lissafi.
A wanda da gira ban je. Gaskiya ne. To shi kenan, abin da za a yi komai kenan ka saurare ni.
To shikenan.
In Allah ya yarda.
To insha Allah muna zuba ido fa.
Na gode ƙwarai. Sai mun yi magana.
Muna zuba ido.
To na gode ƙwarai.
Madalla.
Komai kenan zaka ji ni.
Eh, insha Allah.
So ina maka fatan alkhairi, Allah sa sauka lafiya.
Allahumma to Allahumma amin.
Bari dan taka maka.
Ah, ai ki zauna, kai da dafe wannan.
To gaskiya ne kuma, gaskiya ne.
Eh, dafe wannan.
To Allah tsare.
Allahumma amin.
To ai ina gani ma dai abin da ya kamata in shiga gida gaskiya dan in mika musu wannan kuɗaɗen. Masha Allah. Ya yi daɗi gaskiya.
Har abada, har abada.
Zainab. Abin da ya sanya na ce ki zo. A duba da cewa kamar da kira ki sani a bikin nan yanzu ya rage kamar sati 3.
Eh, sati 3 ne ya rage.
Ina so in yi maki albishir cewa na sai ma yarinyar nan kayan ɗaki gami da abin da ya shahi gado da kujeru da sauran abin da ba a rasa ba. Shi sai na ce ya kamata in kira ki in ga maki domin ki samu natsuwa.
Alhamdulillah. Yaya, na gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya rufe asiri.
Babu komi. Kin san shi wannan yi wa kai ne. A matsayinta na ɗiya wurina, a duba da cewa da ni da mahaifinta uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, so kamar na yi ma kaina ne wannan abin. So addu'a mu a nan shine Ubangiji Allah shi ba su zaman lafiya.
Amin yaya. Allah ya biya ka.
Amin.
Ya saka da alkhairi.
A ƙarshe abin da nake so shine a in akwai wani abu da ke da buƙatuwa game da abin da ya shafi bikin nan, babu damuwa, za ki iya mana magana sai mu ga yadda za a yi.
Ni to ya gaskiya komai an riga an gama, kawai abin da ya rage irin kayan fulawa na soye-soye ne kawai shine ban yi ba.
Wannan ba damuwa ba ce ba. In Allah da za a ba da a kawo.
To yaya.
In kuma wani abu ya ma bujuro, in Allah da za ki ji ni zan yi magana insha Allah.
To shikenan ya Allah Arziki. A sha ruwa lafiya. Na gode.
Har abada, har abada, har abada, ni na.
Hello.
Amin wa alaikum salam.
Na ɗauka ya ka ce in cire ka ne a rayuwata gaba ki ɗaya.
Ai tunda kika ga na kira ki, kin san ban cire ki ba ke.
To sai dai ban san dalilin kiran naka ba.
A'a. Yanzu shikenan haka kawai ba zan iya kiran ki ba?
To ai baka sani ba. Tuni na dakatar da wannan alƙallar da take tsakanina da kai ai.
To yanzu na juna ta ta dawo sabuwa.
Sai an jima.
Kin ga dakata. Idan kin canja shawara, ina jiran ki a inda muka saba haɗuwa da ke.
Ashe ma ban tuba ba kenan.
Dan na san rabin miliyan, rabin miliyan ba ƙaramar rawa za ta taka a wannan bikin naki ba.
Har abada, har abada.
Zaɓin kowa ga Bulok aka sauran yankun gida. Allah ya yi ni ma bana na yi musu waƙa ta sabuwa.
Gafai Block ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari. Gafai Block wani ƙwararren gidan bulo ne da ke cikin garin Katsina wanda suka ƙware wajen yin bulo mai inganci da ƙwari. Gafai Block ya shahara wajen kawo muku nagartaccen bulo iri-iri. Muna da inci 9, inci 6 har zuwa inci 4. Haka kuma muna da interlock launuka daban-daban masu ƙwari da nagarta. Sannan muna da slab iri daban-daban kamar toilet slab, culvert slab da su soak away slab. Gafai Block muna da culvert rim, flower slab har ma da fesin block. Sannan muna da motocin ɗaukar kaya. Ga wanda ya sai kayanmu za mu kai mai har inda yake a cikin birni da kewayen Katsina. Gafai Block ingancinsu da ƙwarewarsu ya sa suka sami lambar yabo daga Dangote Cement haɗi da kyauta ta musamman. Gafai Block yana nan akan titin Kano Road kusa da rawun ɗin Liyafa daura da Katarda. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi MD namu Abdullahi Yusuf Gafai akan nambarsa kamar haka: 080 36 03 33 83. Gafai Block ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari. Sai kun zo.
Zaɓin kowa ga Bulok aka tsina ribar 'yan kwangila. Allah ya yi mu ma bana mai masu waƙa dar sabo.
Bayar Allah, ina zuwa?
Malam Alhayat za ka kai ni hotel.
Eh? Hotel? Ai, ni bana zuwa, bana aikin hotel.
Sai na ina kake ɗauka?
A na ko ina da ina ma ina ɗauka dai, amma sabon gari da hotel ne bana ɗauka. Ko dan? Baiwa Allah, nawa za ki biya?
Ai na ɗauka ko tsoron Allah kan ne yasa baka kai mace hotel.
A ba sa iya biya ne, sai ka ɗau mace ka kai ta hotel kyakkyawa mai kyau, ba za ta iya biyan ka ba.
To nawa zan baka?
2,000.
2,000. Tafiyan da bata fi na ₦100 ba ne zan baka 2,000.
Yanzu baiwar Allah, ke abin da zaki samu a can 2,000 da zan samu ce kike mata wani irin kallo kallon saniya da harawa?
To ce maka aka yi sana'a zan je wurin?
Haba baiwa Allah.
Ko dai a gona na girma, ai na san me ake yi a hotel. In za ki je ni ma ki banni mu yi harkar nan a buɗe, ki banni in samu abin da zan samu. In kuma a rufe za a yi, shikenan, baki a rufan ki tafiya ki. Shikenan, ni man tafiya ta.
Shikenan, mu je.
Har abada, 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 har abada sai da ke, tarko na tsallake, wanda yake ja da ke, ni ko ba zan bar shi ba. Har abada, har abadan.
Hello? Ka fito waje ka bada kuɗin, gashi nan mun iso.
Abadan, har abada, abadan, har abada.
Hajiya, amma ai jiran ki zan har ki shiga ki fito ko?
Ka san yaushe zan fito ne in na shiga?
Ni ko ma wanne lokaci kika kai zan iya jiran ki har ki fito.
Gaskiya ba na buƙatar ka jira ni saboda tsadar ka ta yi yawa.
Haba hajiya. In dai kika ga an yi tsada wa abu, to wannan abun shi ma mai tsada ne. Kalar taki, ai ba kalar ya ke din mai tsada ce.
Ni dai ba ka jira ni ba. Malam, kawai ka kama gaban ka ka tafi.
Yawwa.
Har abada.
Na gode.
Har abada. Har abada.
Haka ne.
To sai an ji.
To. Ya alimul gaibu wa shahada.
Har abada, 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 har abada. Har abada sai da ke, tarko na tsallake.
Yawwa, ko ke ba? Ni fa kin ga wannan ɓace-ɓacen ran wallahi ba na so. Dan Allah ki saki ranki, ni fa ba maƙiyinki bane.
Malam, ba fa abin da ya kawo ni ba kenan. Ba na son mu zo muna wata magana da ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ni abin da ya kawo ni kama hanya ta.
To shikenan, na daina, ya haƙuri.
Da dai yafi.
Wallahi ni ban taɓa zata ma za ki zo ba.
Ni ma ban taɓa zaton cewa zan zo ɗin ba.
Ko dai ba kowa bane zai iya jure tayin rabin miliyan 1, 500,000 a ce za a bashi. Dole ne sai ya zo kowa yi shi.
Malam, ni magana abin da ya kawo mu ko?
Yanzu kina ji? Ki ɗan cirewa.
Dakata da Allah. Kakka soma.
Har abada, har abada.
Malam, don Allah mi abin da ya kawo mu saboda sauri nake, akan hanya nake.
To yanzu ya kike so a yi?
Pay before service.
Wake dan Allah Nabila, yaushe kika zama mai kuɗi ce haka?
Sanda ka fara maita na a lokacin ne ma na fara maitan kuɗin.
Ashe da mu ake koyi, ku zo da sa.
Hafsa, kin ga ina ta kiran Nabila fa ba ta ɗaga wayana kwata-kwata.
Ki amsa mana.
Wala wannan mijin nawa ne da zan aure shine yake ta kira ni.
Har abada.